Tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Babachir Lawal ya ce zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi na Musulmi a matsayin mataimakinsa gagarumin kuskure ne. Babachir ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, inda yake ganin illar hakan kasancewar Tinubu shi ma Musulmi ne. Tsohon sakataren gwamnatin, wanda ya marawa Tinubu baya a zaɓen fidda gwani na APC, ya ce zaɓen Shettima ya nuna cewa wasu 'yan baranda kuma 'yan amshin shata ne suka takurawa Tinubu ya yi hakan. Babachir ya ƙara da cewa bisa ganin alamu gwamnonin Arewa da wasu manyan Arewa ne suka sa hakan, da cewa ba za su taɓa zaɓar ɗan takarar da yake da mataimakin Kirista ɗan Arewa ba, kuma shi Tinubu ya yarda da su. Haka zalika ya yi gargaɗin cewa idan har Tinubu yana ganin wannan zaɓin shi ne zai ba shi nasarar samun ƙuri'un Musulmai a Arewa, to ya yi babban kuskure. Saboda za su yi tururuwa su zaɓi ɗaya daga cikin 'ya'yansu, saboda haka al'adarsu take, inji Babachir. Saboda hakan, tsohon sakataren yana ganin Atiku Abubakar, ɗan takarar babbar jam'iyyar hamayyar PDP, 'yan Arewa za su mara baya su zaɓa a zaɓen 2023. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.